Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Zainu, me yasa kake gaya min haka? Ko dan na damu da kai ne? Ka daina faɗar haka, insha Allah ba zan taɓa rufe ka ba sai burina ya cika a kanka. Ina ta addu'a Allah ya bani nisan kwana domin na ganka cikin farin ciki. Shine kake kira min mutuwa, Zainu? Anya asirin da nake zargin ana yi maka bai fara kama ka ba kuwa? Don haka kamun ka dawo dole a sauke maka Alƙur'ani, domin na fara hangowa kamar akwai abin da ke damunka. Murmushi ya yi mata, sannan ya shiga rarrashinta kafin suka gama wayar da ƙyar ya lallaɓa ta. Bayan sun gama wayar, kamar wacce aka mata dukan tsiya, jikinta babu ƙwari, ta koma wurinta ta zauna. Tana shiga falonta ta zauna, shiru ta yi tana kallon gefe guda kafin ta fashe da kuka sosai kamar ba ita ba, domin kukan ba wai na damuwar Zainu ta ba ne ba, a'a, kuka ne na daban daga fitowa daga ƙasan zuciyarta. Sai da ta yi mai isarta don sai da kanta ya fara sara mata, sannan ta haƙura ta dangana. Kwanan su 2 a garin Abuja sannan ya dawo a matuƙar gaji. Tunda ya dawo ya shige ɗakin shi ya kwanta, bai fito ba sai bayan sallar isha'i. Wurin Hajiya Umma ya wuce, tana tsaka da shan kunun gyaɗa da aka dama mata domin azumi yau ta yi, kuma duk akan shi Zainin ta yi shi. Sanye yake da jallabiya ash colour mai sheƙi, zama yana murmushi. Tura mishi flask ɗin kunun ta yi tare da wani goma na ƙosai da aka mata shi. Ɗauka ya zuba yana faɗin, "Yau ba Alhamis ba, ba Litinin ba, amma kina azumi, da fatan dai ba azumin nisan kwana kike nema ba." Murmushi ta yi tana ƙara kallon shi cikin wani irin tsabtatacciyar ƙauna wanda take jin shi daga inda lahi ba daga mutum ba. Ba ta jin a ranta kasancewar shi jikanta take mishi wannan ƙaunar. A'a, ƙaunar shi halitta ce daga ƙasan zuciyarta wadda Ubangiji ya yi. Duk yaran gidan ba ta jin kowane yaro a ranta kamar shi, ƙaunar da take yi mazin daban ce. A hankali ya ɗago kai sakamakon jin idanunta a kan shi. Kamar yadda na yi tsammani hakan ya samu. Murmushi ya yi mata, ita ma murmushin ta maida masa da martani, hawayen da take dannewa ne sako daga idanunta. "Hajiya, to ba gani ba," ya faɗa cikin tsananin damuwa tare da ajiye kofin yana kallon yadda take shashshekar kuka. Rabon shi da ya ga Hajiya na irin wannan kukan tun bayan wani kama shi da 'yan sanda suka yi. Domin a ranar ya fara ganin ɓoyayyar ƙaunar da take yi masa. A ranar ta fitar da ƙaunar da take ɓoyewa, domin bata taɓa zungurin shi ba ko da sau ɗaya. Sai gashi ita da kanta ta mare shi, kuma ta ce shi ne bai da gaskiya. Ko da aka tafi da shi, ita kuma ta fita ta karɓo shi da kanta. A ranar ya gane ita Hajiya ba iya so ba ne al'amarinta, ƙauna ce wadda Allah yake dasa ta a cikin jini. Domin kasa shiga mota ta yi, ta riƙo hannunsa suna tafiya tana faɗa tana gaya wa mutane abin da ya yi mata. Da ta gan shi a gaban jama'a ta rufe shi da duka, sannan ta fashe da kuka tana kuma ƙara rungume shi a jikinta. Shi kansa zai iya cewa a ranar da girman shi ya yi kuka sosai, domin yadda Hajiya take kuka sai yake jin kamar mahaifiyarsa ce take kukan a gaban shi. Har suka isa gida, da kanta ta haɗa mishi ruwan wanka, sannan ta saka shi a gaba ta tafi wankansa. Yana fitowa ta zauna tana faɗin, "Zainu, kai ɗin wani abu ne da Ubangiji ya ɓoye al'amarinsa. Kai kyauta ne daga Rabbil Alamina. Kar ka kuma yin haka kaji, domin zuciyata za ta iya bugawa, don Allah." Da wannan maganar yake riƙe da shi tun ƙanƙantarsa har zuwa girmansa. Hajiya ba ta iya rintsawa sai ta ga yayi bacci. Riƙo hannunta yana faɗin, "Hajiya, ki haƙuri, ba zan kuma maganar da na yi ba. Don Allah ki haƙuri, kin ji? Allah ya maka albarka ya kuma jibanci al'amarin ka, Zainu." "Zainu, kar ka kuma faɗa min haka. Ni idan na mutu lokaci na ne yayi, kai kuma fa duk da lokacinka ne amma akwai saka rai da yawa a kanka. Don Allah kar ka kuma yi wa kanka fatan mutuwa, kaji?" "Insha Allahu zan yi hakan." Tausayi da soyayya ta gaskiya ne a gare shi, baya jin bayan mahaifiyarsa zai kuma samun macen da za ta so shi bil haƙƙi da gaskiya kamar ta, kuma take ririta al'amarin shi sama da Hajiya. Iya soyayya ta a gare shi gaskiya ne babu algus, shi yasa yake tsaye a gefenta ko bayanta domin hana ta kuka. Suna zaune Uncle Bashir ya shigo da sallama. "Assalamu alaikum jama'a, ya kuka yi shiru kamar an muku wani abu?" ya tambaye su yana gyara zaman shi a saman kujera. Shi ma shirin ba za a bar mutum ya yi cikin kwanciyar hankali ba kenan. "Auta, yaushe ka koyi tsegumi ne? Ni kan ban sani ba," ta tambaye shi tana watsa mishi harara.
Allah ya huci zuciyarki. Kai kuma ga fasfot ɗinku nan, kai da Abulkhairi. Ranar Laraba ne tafiyar taku. Hajiya, sai da safe. Tunda ya miƙa mishi fasfot ɗin, ya lura da yadda Hajiya ta yi shiru kafin ta ce mishi, "Me kuke buƙata a yi muku kafin ranar, tunda yau dai Juma'a ce?" Murmushi Uncle Bashir ya yi sannan ya ce mata, "Hajiya, duk abin da kika yi mana muna so kuma muna buƙata. To Allah ya nuna mana ranar." Gyara zama zan yayi. Yana mai ƙara narke mata kamar yaro ɗan yaye. A shagwaɓe ya ce mata, "Hajiya na, ya naga kamar baki farin ciki da tafiya ta ne?" Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, "Ka ci gidanku, waye ya gaya maka bana murna? Babu wanda ya kai ni murnar tafiyarka, Allah ya maka albarka, kai dai ka zama mai yawan taimakon bayan Allah. Zan na san za ka iya, kar ka zama mai tsanantawa, domin Allah yana tare da masu sassautawa. Ka yi amfani da halinka, ƙarfinka domin taimakawa wanda yake neman taimako. Allah yana sane da al'amuranka, shi kuma zai baka taimako ta fuskar da baka taɓa zato balle tsammani ba." "Insha Allah Hajiya, zan yi hakan, amma ni dai ba zan zame wa jama'ar gari kendir ba. Haka kawai na ƙare rayuwata domin yi wa wasu." "Allah ya shirye ka," ta faɗa mishi tana dariya. Sam ya ƙi tafiya har baban shi ya shigo ya same su a haka, aka shiga hira da shi. Kallon Zain ya yi da ya miƙe yana faɗin, "Hajiya, sai da safe, Abba, sai da safe, Allah ya kai mu lafiya. Amma ai ba wurinka za ka kwana ba ko, nan za ka zo ko?" "Eh Hajiya, a nan zan kwana," ya faɗa yana haurawa sama abin shi. "Hajiya, ban san me yasa nake da wasu wasi akan Zain ba. Hajiya, Samir da abokanansa sun yi safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasar nan. Domin kar sunansu ya fito a kore su a aiki, sai suka saka shi a cikin maganarsu. Wallahi yanzu haka saboda shi an fasa korarsa a aiki." Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, "Allah ya masa albarka tunda ya fitar da ɗan uwan shi daga cikin damuwa." Sam ta ƙi yarda ya yi magana akan abin da zan yi. Sai dai kawai ta tashi ta ce, "Ina fatan haka. Allah ya sa su gane shi ɗin alkhairi ne a gare su ba sharri ba." Gyaɗa mata kai yana mai ce mata sai da safe. Hannu Hajji ta ɗaga masa tana addu'a, kuma duk akan Allah ya kare mata zaininta ne. Washe gari da su Uncle Bashir suka zo karyawa ɓangaren ta. Yanko musu kuɗi ta yi, ta ce za ta yi abu da shi. Ba musu suka bata bayan sun karya ɗin. Kowa ya koma ɓangaren shi, ya kawo mata 20,000 20,000 kamar yadda ta buƙata. A nan ta fara lissafin kayan tsarabar da za ta yi wa zaininta. Hajiya, Zainu yaro ne da duk inda zai tafi sai an yi masa tsaraba fi sabilillahi. Dama tana lissafin kuɗi ne. Jin haka ya sa ta ɗago kanta. "Kawai ka ce min na dawo maka da kuɗin ka mana kawai. Ba ka saka ni a gaba kana ta tsiye ni ba, kamar wata ƙaramar yarinya. Ina ruwanka da lissafin tsarabar da zan yi masa, ko sa ido da san shi ba zai ji daɗin rayuwarsa ba." "Allah ya baki haƙuri, zan fita." "Amin, idan kaya ne na ɗegan ka ɗauka. Mutanen duniya sun ɓaci da mugun saka idon jaraba. Allah ya tsare ya da ku lafiya. San ban san lokacin da Auta ka lalace da saka idanu wa mutane ba. Saboda saka masu laifi ido, hakan ya washe ka har 'yan gidanku ma saka musu ido kake. Kai, Allah dai ya sauƙi. Allah ya huci zuciyarki Hajiya." Ya fita, Baba Uwaisu da Alhaji Abdulmalik kowa fita yi cikin sauri domin sun san Hajja bata bar Auta ba balle kuma su, don haka suka yi mata sallama. Nan haka hautsina gida da lissafi abin da za a yi na tafiyar Zainu, domin ta fahimci gidan babu mai shirin yi masa wani abin arziki. Abin magana take nema, kuma su ma surukan babu wanda ya kula ta, hasali ma sai ƙoƙarin kauce mata suke yi saboda sun san bala'inta. Kwana 2 daga Zain har Abul ba sa zaman gida, saboda akwai wani aiki da Chief of Army Staff zai yi a nan Kaduna, don haka kusan a tare suke shiga barak su fito. Ranar Talata da yammaci ya iso gidan su Zain, inda abban Zain da Alhaji Yusuf Mai Goro, wato baban Abul Kairi, suka karɓe shi. A hankali ya fito daga motar shi ƙirar Mercedes AMG, wanda aka saka tutar Najeriya a gabanta tare da tutar Army. Daga can sama Zain ya hango tutar Army ɗin kamar zai kare. Sake link ɗin da yake ƙoƙarin sakawa ya a hannun rigarsa, da gudu ya fito da ke ya bar Abul a falo. Ganin yadda ya yanko a guje, shi ma ya bi shi da gudu har yana haɗa step bibbiyu bibbiyu, kuma suna tsaye ana gaisawa kafin su shiga cikin gida. Yadda Zain ɗin ya fito da gudu, saura kaɗan su ma su kwara a waje. Yana isa wurin tutar ya durƙusa a gaban tutar, sannan ya saka hannun shi ya ɗago ta yana murmushin jin daɗi da tutar bata karye ba. Ya gyara ta sannan ya miƙe ya tsaya kafin ya sara mata. Yana jin wani irin karsashi a ransa idan ya ga tutar soja. A jikin shi abin yake, rayuwar shi da komai.
Mallakin hukumar soja ce, shi yasa yake ƙara jin wani irin ƙaunar kakin sojoji a zuciyarsa. Murmushi Chief of Army Staff ya yi yana cewa, "Wato ban san dalilin Zain Malik na ƙin soja ba, amma har yau hidimarsa ga hukumar soja ba sabo ba ne ba." Juyawa ya cikin tsananin kunyar Chief of Army Staff ya ce mishi, "Abba, ya hanya?" "Alhamdulillahi. Zuwanka na yi, ba zuwan SG ba." Kallon shi ya yi kafin ya ce mishi, "Okay Abba, mu je can part ɗin." Ba musu suka wuce. Abban AY yana gaba, shi yana baya, har part ɗin Zain ɗin suka shiga, sannan suka wuce wani ɗaki can a cikin gidan. Ya buɗe ƙofar suka shiga. "Bravo, son, amma ka bani mamaki sosai," ya faɗa yana kallon yadda ɗakin yake sakale da komai na kwamfuta. Zama bayan ya bashi wani kujera, a hankali ya miƙa mishi ruwa. "I'm sorry Abba, ka san gwauro ne ɗan naka, ban ajiye mata ba tukunna. In ka maka juice ne?" "Ba buƙatar juice. Ina kiyaye zaƙi saboda lafiyata. Ina da mata uku cif, don haka ba na shan zaƙi." Gyaɗa kai yayi sannan ya ce mishi, "Akan maganar da muka yi last 2 weeks ago, na kuma dawowa ne lokacin muna tare da wasu mutane ne, yasa ban gaya maka haka ba. Sannan ga wannan ka duba. Da na yi tunanin Sweden ne, sai kuma aka samu ba a nan ɗin ba ne, amma dole za ka fi mu fahimtar hakan." Shiru yayi kafin ya samu zarafin magana. Abba AY ya cire mishi wani driving ya ajiye mishi. "A ranar da na samu wannan saƙon, a ranar aka kashe mana mutane 11. Gashi nan ka duba, bayanai ne na mutane daban-daban. Then I trust you, na san za ka iya. Shi yasa na kawo wannan saƙon wurinka. Please." Zama yi a gaban Abba AY, wato Chief of Army Staff, sannan ya ce mishi, "Ba sai ka roƙe ni ba. Aiki ne akan ƙasata, ba akan komai ba. Ni ma na samu labarin hakan tun wata 6 baya, sai dai kasancewar bana hukumar yasa na bar abin ya wuce haka." Miƙewa Abba AY, shi ma ya miƙe, suka sara wa junansu. "Allah ya maka jagora." "Amin ya Allah." Sannan suka nufi hanyar waje. Kallon kakin sojan Zain ya yi, an saka ta a cikin show glass. Murmushi ya yi, "Uniform ɗin ne a show glass haka?" Murmushi ya yi sannan ya ce masa, "Eh, saboda ƙura ne ya sa na sa shi a ciki." Tsayawa ya yi kaɗan sannan ya ce mishi, "Ya batun iyali kuma?" So saka ya sannan ya ce mishi, "Aikina ba zai bar da na ajiye iyali ba. Idan na ajiye ta ma ba zan iya sauke haƙƙin aurenmu ba. Ƙarshe soyayyar da aka gina ta ta rushe a banza. Hakan yasa na zaɓi zama haka, ya fi min kwanciyar hankali." Juyawa yana kallonsa kafin ya ce mishi, "Eze Malami bai gaya maka ba mu cika shekaru 20 ba aka mana aure? Ko bai baka labari ba ne? Don haka ka tabbatar ka dawo min da matar da za ka aura, idan ba haka ba wallahi zan nima maka duk wacce ta dace da kai. Ba dai auren dole za ku yi min ba," ya faɗa yana yan dariya. "Tuzuru irinka ai ya dace da auren dole, domin ka fi ƙarfin yarinya 'yar 18, sai dai 'yar 20 a duniya. Abba, ba dai guzuma za ku aura min ba dai ko? Sai dai uwar mata ba zawara." Duk ya ɗauke wuta kamar baya ɗakin. Shi kanshi Abba AY sai da ya yi dariyar Zain yadda ya yi shiru kamar ba shi ba. "Ba ka son bazawaran ne ko me?" Kawai ya ce masa. Suka fito har waje sannan ya raka shi ɗakin abbansa, suka baje aka shiga hirar yaushe gamu. Shi kan wuce wurin Hajiya yayi suka shiga hirarsu shi da ita, wanda rabansa da ita tun faɗanta da Abul. "Hajiya, ba dai halin 'yan Najeriya zaki min ba ko? Ni da nake baki labarin arziki, zuwa wannan basamudan zaki juya min baya?" "An juya maka bayan. Ina ce yana shigowa ka hau zagi na da yaren Nasara. Kai ba dan ina kai zuciya nesa ba, ai da tuni mun raba abun faɗa ni da kai." "Hajiya, yau ni ne magulmacin kenan. Lallai kuwa zan ɗauki mataki akan Zainu. Ba za mu tafi wata ƙasa ba sai na saka 'yan matan ƙasar sun yi mishi rashin mutunci." "Allah, ikon Allah, to kai baka san wasa ba ne ba, Zaini? Ina ce da wasa nake masa ko? Ka ga yaro da ɗaukar zafi. To ina laifi, li'ilafi ƙuraishin in ma ka ƙudure mu a zuciyarka." "Hajiya, ni yaro ne da Abul zai mun abu na ƙyale shi? Ba sai inda ƙarfi na ya ƙare ba." Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce masa, "Ato dai gaya masa, na ga sai wani zaƙewa yake ƙoƙarin yi, shegen wuya kamar murƙin lema." "Assalamu alaikum," suka yi sallama a bakin ƙofar ɗaki. Miƙewa Zain da Abul suka yi suna amsa sallama. "Wa alaikum salam, barka da zuwa. Wa nake gani haka kamar Abdulmaliku?" Cire hularsa yayi na soja ya isa gabanta yana murmushi. "Hajiya, ni ne wallahi." "Ikon Allah, rabanka da Kaduna na manta, sai shekarun baya Abdulmalik ya gaya min kun haɗu a can wata ƙasa, har yake ce min ka ƙara aure."
Shiru yayi kafin ya dafe goshinsa yana jin kanshi na sarawa. "Lafiya dai, Abba?" Zain ya tambaye shi. Giftawar abu ya gani a idanunsa, cikin dauriya ya ce masa, "Lafiya lau, eh haka ne. Da wani zuwa na seminar da yarinyar da aka aura min muka haɗu a South Africa." "Ayya, da fatan tana lafiya." Kamar wanda aka tsikara mashi allura ya miƙe zai fita. "Ba dai za ka tafi ba?" Jiri ne ya kwashe shi a wurin kafin ya faɗi ƙasa Zain ya tare shi. A ruɗe aka fitar da shi zuwa asibitin sojoji da yake cikin barrack ɗin 44. Nan aka shiga duba shi, baki ɗaya sun shiga damuwa ainin, aka rasa wanda zai ce komai. Tun yamma da suka kawo shi ya kasa tafiya, haka ya zauna a jikin shi. Ƙarshe sallah ma a zaune ya yi ta. Suna zaune a wurin har na wani lokaci. Shigowar Uncle Bashir ya yi da ƙaton goma na abinci ya ajiye mishi. "Ya jikin nasa?" "To da sauƙi kenan za a ce, tun da aka kawo shi ɗakin yake cikin mawuyacin hali, babu wani al'amarin ci gaba a tare da shi." Dafa kafaɗa shi Uncle Bashir ya yi sannan ya ce mishi, "To ko za ka zo mu tafi gida ne?" "A'a, zan zauna da shi. Kar ka manta Mr. Abdulmalik AY ya bani abubuwa da yawa a military office. Saboda shi nake tsaye a haka, tun ina training yake tsaye a kaina. Har yau da nake bana aiki bai taɓa gazawa ba. Ana biya na albashi na. Gaskiya ba zan iya barci a gida ba yana kwance a gadon asibiti ba. Ba zan iya bacci ba. Ka san zuwan da yayi ba zuwan kowa ba ne ba. Zuwa na ne yayi. Ta ya zan koma gida na kwanta bayan shi yana nan a kwance?" Ya faɗa yana ƙara gyara mishi zaman bargon shi yana kallonsa. Tare da jin matsananciyar tausayinsa tana ƙara cika zuciyarsa. Yana zaune har Uncle Bashir ya koma gida, sai wajen ƙarfe 2 na dare ya farka, amma bai buɗe idanunsa ba. Suna rufe amma yana ta zubar da ƙwalla gwanin ban tausayi. Buɗe idanu yana kallon ɗakin da yake nazarin abin da ya faru ya yi, a hankali ya miƙe zaune ya zuba wa Zain idanu wanda kanshi yake jingine da gadon. A hankali ya shafa kansa cikin kulawa ya ce, "Son." Buɗe idanunsa ya yi yana kallon yadda Mr. AY yake zubar da hawaye sannan ya miƙe. "Ya jikin naka? Bari na kira dakta." "Dawo, da sauƙi, ina son na wanka ne kawai." Dawowa yana kallon yadda yake cire cannula ɗin hannunsa sannan ya wuce banɗaki ya haɗa masa ruwan wanka sannan ya dawo ya ce masa, "Na gama sa. Na gode sosai." Ya sauka a kan gadon. Giftawar abu ya sake gani a idanunsa, ya dafe kansa tare da komawa bakin gadon ya zauna. Hawaye ne ya sauka mishi masu mugun zafi. "Yallaɓai, me ya same ka ne?" Kama gefen kirjinsa yayi. A hankali yana sauke wani irin silent tears. A ruɗe Zain ya ce mishi, "Me ke damun ka nisa?" "Na rasa wani abu mai daraja. Ina jin zafin hakan a nan dina. Ina jin ciwon hakan. Ina jin kewar abin da na rasa, abin da yake da daraja a wurina. Ina jin kamar na rasa rabin rayuwata ne." A hankali ya ɗan cize lips ɗin shi, kasancewar shi fari ne ƙal kamar baturi. Asalin Kanuri ne mai haɗi da sirkin Shuwa. "Ayya, Ubangiji ya maida maka da mafiyinsa alkhairi. Ina fatan hakan ya faru, amma ban san me na rasa ɗin ba," Zain ya faɗa cikin shashshekar kuka kamar yaro ƙarami. Kamar ya taya shi kukan haka yake ji, sai dai bai san me yasa ba, wallahi baya son ganin babba yana kuka a gabansa. Zama ya har kusan asuba kafin ya taimaka masa ya shiga wanka sannan ya fito da alwala. Kayan marasa lafiya ya saka sannan suka jera da Zain suka tafi masallaci. Har zuwa sallar asuba a tare suka yi sannan ya koma gado ya kwanta. Karfe 7 Abba da Hajiya suka kawo musu abin karyawa, lokacin Zain ɗin yana ta faman aiki a tab ɗin Mr. AY. Kashe tab ɗin yayi sannan ya ce musu, "Barkanku da zuwa." "Barka dai Zain. Ya mai jikin dai?" "Da sauƙi Abba, bai jima da farkawa ba. Ruwa suka saka mashi, ina ga da allurar bacci ma a ciki shi yasa. Amma sun faɗa maka me yake damun nasa?" "Sun ce yawan aiki da rashin hutu ne yake damunsa." "Kai kuma Abdulmalik, ya za ka jefa rayuwarka a cikin hatsari haka? Ai rai dangin goro ne. Idan ya farka ka ce masa ya dinga hutawa shi ma. Zai ji insha Allah," ya faɗa yana zuba kunun tsamiya a kofi. Sai soyayyen dankalin Turawa da sos na kwai wanda ya ji tafannuwa da kayan yaji. Ɗaya flask ɗin kuwa farfesun kayan ciki ne zalla, sai ƙamshin attaruhu yake bazawa. Murmushi zai ne sannan ya ce wa Hajiya, "Ki ce wa mamana ina son ta sosai." "Ba zan faɗa ba, dan ni ba 'yar aiken ka bace ba. Ke fa Hajiya kina da damuwa wallahi. Amma waye ya gaya miki bana son ki? Ai kaf matan duniyan nan bani da kamar ki. Kar ka manta yau ne tafiyar ku." "Ina sana Hajiya, ban manta ba."
Shi ma sun ce idan ya farka an jima za su sallame shi. To Allah ya bashi lafiya. Cikin kulawa abban shi yake ce mishi, an sama muku gida unguwar da babu yawan mutane. Please ka nutsu sosai, ka ji ko? Insha Allahu Abba. Ba gara shi ba, idan ana neman yara marasa mutunci ai sai yaron Umaima, su ne tantirai. Wannan ko ba ni da haufi a kansa. Ajiye abincin ya fito tare da riƙo kafaɗarta, suka fito waje suna ɗan taɓa hira har wurin motarsu. Bayan sun shiga ya zuba mata idanu. Hajiya, ai ta haƙuri, ana kai zuciya nesa kin ji? Zainu, ko za ka ɗauki bulala ne ka dake ni? Tunda ba na kai zuciya nesa, da za ka biyo ni kana wani a dinga kai zuciya nesa, kai ka ji min yaro don Allah don Annabi. Allah ya baki haƙuri. Abba, sai na dawo. Ya sallame su, sannan ya dawo cikin asibitin ya wanke hannunsa, sannan ya koma gefe yana aiki da tab ɗin Mr. AY. Yana cikin aikin babban yaron Mr. AY ya shigo, miƙa mishi hannu ya sannan ya ce mishi, ya kwana biyu Zain Malik? Alhamdulillah Haris, ya gida, ya kuma madam? Suna lafiya, jiya da ka kira ni bana gari ne, ina hanya, shi yasa na ce maka zan zo insha Allahu. Yanzu ya jikin nasa? Da sauƙi, an jima ma zai farka. Sun ce idan ya farka ma za su sallame sa. Masabaha suka kuma yi sannan suka rabu. Zan ya bar komai domin Abul ya ishe shi da turo masa da saƙonni yayi ya zo ci. Don haka yana isa gida wanka ya saka jeans da singlet navy color. Ya fara haɗa kayansa yana mai ɗauko wani hoton shi da Hajiya lokacin da ya gama secondary school. Murmushi yana faɗin, zan yi kewarki sosai Hajiya ta. Na sani ai. Ɗago kai yayi ya zuba mata idanu. Don ubanka ba a koya maka sallama ba ne a gidanku? A'a Malam Zainu, sai na shiga makarantar Islamiyyar da ka buɗe sannan zan koyi sallama. Kaga sai in dinga yi. Jefa hoton yayi ya gama haɗa kayansa yana kallon ƙofar shigowa da ya ji gyaran muryar Uncle Bashir. Wai na tambaye ku, wai dan Allah ba za ku iya rayuwa ba ne sai da ni? Cike da mamaki Uncle Bashir ya kalle shi. Idan ka gama haukar taka sai ka fito. Ɗaukar wata jakar shi ta sojoji yayi ya rataya, sannan ya ɗauki akwatinsa. Abul na bin sa kamar jela. Wai kai dole sai ka bi ni ne? Ya tambayi Abul da yake bin sa kamar jela. Kuma bai ji haushin maganar da Zin ɗin ya faɗa ba, dan da sabo ya saba. Haka suka fito daga sama suka nufi babban falon Hajja. A zaune ya same su, ya gaida mama da take miƙa wa Hajiya ruwan zafi. Ita kuma ta miƙa wa Zain, ba musu ya amsa ya fara sha yana kallon yadda gidan ya cika da mutane. A ran shi kuwa cewa yake, dole ku yi murnar fitinannen cikin ku zai tafi. Ina ga nan gaba ko mutuwa na yi sai kun yi ƙwarya ƙwaryar walima. Kallon shi Uncle Bashir yayi yana nazarin yadda yake kallon kowa ɗaya bayan ɗaya, shi ma a ransa cewa yake, dole kaga kowa na murna. Ko ba komai Hajiya yanzu za ta ba wa kowa lokacinta, don nima ka ƙwace mun uwa ɗan kwalo uba. Kallon juna suka yi da Uncle Bashir ya ɗauke kansa. Hajiya, idan na ce na fasa tafiyan nan zaki min dole? Da mugun sauri suka zuba masa idanu, kowa yana addu'ar Allah ya sa kar Hajiya ta bashi goyon baya. Zainu, kar ka mai da mu mutanen banza mana, kai ka ce za ka tafi, yanzu mu ka ce ka fasa, ka yi haƙuri ka tafi kaji. A lokaci guda suka sauke ajiyar zuciya, kowa yana girmama abin da ya sa Hajiya ƙin amincewa da ya zauna ɗin. Ai kuwa cikin taɓara ya fara ƙoƙarin miƙewa. Hajiya, na fasa tafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu kai abin da aka maka ne? Dan Allah tashi maza ka tafi kaji, ni da kaina zan raka ka. Dan albarkata. Ita Hajiya gani take yi kamar da gaske asiri aka yi masa, shi yasa ta miƙe da saka hijab ɗinta ta riƙo hannunsa. Zunguro goshinsa mama ta yi tana faɗin, ba na son rashin hankali, tashi ka tafi. Kamar ƙaramin yaro haka ya tura mata baki yana faɗin, na ga kowa sai murna yake yi, fitinannen gidan wato zai bar gida ko, shi yasa kuke murna ko? In ji waye? Waye ya gaya maka haka? Lallai ana cin amana ta a gidan nan. Ka san yadda nake jin ka kuwa da zaka tafi ka bar ni? Da ƙyar da lallashinsa Hajiya ta samu ya miƙe. Uncle Bashir ya cika ya yi fam har cikin mota. Ƙin zama ya yi sai kwanciya da ya yi a jikin Hajiya. Haka suka tafi, ya sha zagi a zuciyar Abul da Uncle Bashir, kamar yana sane da suna zagin nasa, sai ƙara narkewa yake yi yana shi ba zai tafi ba. Wayyo Allah na. Ayya Zayyano, me ke damun ka ne? Tafiyar nan tana da mahimmanci a gurinka. Ka je, idan gari bai maka ba, ka kira ni ka gaya mani. In ya so sai a san abin yi. Hajiya, ba Uncle Bashir da Abul bane ba suke ta wani hararata? Kun ci ƙaniyar ku, auta za ka fara baza halin naka ko? Kai kuma Abul, ka kiyaye ni, in ba haka ba za ka ci ƙaniyarka ta musu da kuwa. Kasancewar motar Siyana ce. Uncle Bashir yana gaba, Abul da Amal suna zaune a gefe, Anti Rukayya da Annur, sai Zain ɗin. Ita kanta Anti Rukayya dariya take tana kallon su, domin drama Hajiya da Zain ba sabon abu bane a gare ta. Haka suka isa airport, ana lallaba Zain, aka ja shi zuwa cikin jirgi. Ita kuma Hajiya, direba da Alhaji Uwaisu suka mai da ita gida. Daurewa take yi, amma ji take kamar ta fasa ihu saboda kewarsa. Lokacin da ya zauna, murmushi ya yi, sannan ya gyara zaman shi yana mai kallon Abul. Banza kawai. Kai duk lokacin da muka zauna sai ka haɗa mu da Hajiya. Ya da son ranka. Idan da na matsa na taho, wallahi sai Hajiya ta sa ni na fasa tafiya. Amma yanzu za ta ji a ranta dole aka yi min na taho. Ka gane, idan kana da kaka irin Hajiya, dole ka koyi abubuwa da yawa, sannan ku zauna da ita lafiya. Amma idan ka ce za ka nuna son abu, ita sai ta yi tunanin cewa dama baka damu da ita bane ya saka. Shi yasa kaga ina binta a yadda take. Shiru suka yi tare da gamsuwa da abin da ya faɗa ɗin. Suna barin gida, dama kamar jira ake Zan ya bar gidan, jami'an tsaron part ɗin Samir suka tambaya, aka nuna musu. Lafiya? Hajiya Umaima ta tambaye su a rikice. Babu, bincike muke a kan shi. Dama an hana mu ne saboda Oga Zain Malik. To saboda baya nan ya sa muka taho. Shiru tai tana kallon ikon Allah, tana ji tana gani aka shiga cikin gidan shi aka fara bincike. Suna gamawa suka fito, lokacin su Hajiya sun dawo gidan. To ya auna arziki, babu komai a cikin gidan shi. Ya goda Allah da ya ba shi ɗan uwa irin Oga Zain Malik. Idan ba haka ba, da mun samu wani abu a cikin gidan da taka ta ƙare. Daga haka suka fita abinsu. Cikin borin kunya ta fara ƙoƙarin surfa zage-zage. Idan dan Zan ne, ku tafi da Samir ku rufe ku wurga key ɗin a kogi inda ba za a gani a ciro shi ba, in ga ƙarshen tsiya. Har watsatse irin shi za mu ci albarkacinsa? To tir, ba zan taɓa cin albarkacinsa ba, sai dai ya ci albarkacin ‘ya'yana. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin da nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.